Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabi wa sallim. A yayin da matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya suke ci gaba da mayar da zazzafan martani zuwa ga malamin Izala Malam Aliyu Ibrahim Kaduna akan wasu maganganu da ya yi wanda ya saki lafuzza, kausasan lafuzza akan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, sakamakon wasu mutane kamar mutane wanda ake zargin 'yan haƙiƙa ne suka fito suka yi wani furici suka ce ai fuskar Shehu Ibrahim ya fi daren Lailatul Qadari, wanda wannan ce ta sa shi Shehu Aliyu Ibrahim Kaduna ya fito ya saki kakkausan maganganu akan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. A yanzu haka ɗaya daga cikin matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya, wato a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, shi ma ya fito ya mayar masa da zazzafan martani akan wannan maganganu da ya yi. Ku kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin wannan zazzafan martani da Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya mayar masa.
Jahili Ibrahim Aliyu Kaduna, da irin yaren da kai da shi za mu mayar maka. Hasali mu akan Shehu, billahi allazi la ilaha illa huwa, mu ƴan Tudun Wada ne, haifaffun Tudun Wada, ka tambayi Malam Musa Asadus Sunna zai gaya maka. Kuma ba wai mu mayar maka da irin yaren da kai ba, akan Shehu har duka za mu iya yi, wallahi tallahi. Allah yana cewa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. In an muku uquba, ku rama kwatankwacin yadda aka yi muku. Allah Tabaraka wa ta'ala ce fa man itada alaikum, wanda ya ƙetare muku iyaka, fa atadu alaihi, ku ƙetare mai iyaka, bi misli ma atada alaikum, misalin yadda ya ƙetare muku iyaka. Ramuko ga azzalimi, ga mugu ba laifi ba ne. In an maka abu, in kaga za ka yi haƙuri, kai haƙuri. In kaga kuma ba za ka yi haƙuri ba, karama, babu laifi. Annabawan Allah, banda Annabi Nuhu, banda Annabi Muhammad, banda Annabi Nuhu, banda Annabi Muhammad, banda Annabi Ayuba, ba wanda ya kai Annabi Nuhu haƙuri. Amma da aka ƙure shi, cewa ya rabbi la tazar alal ardi min al kafirin da yara, Allah gidan kafirai ma kada ka bari a bayan ƙasa. Innaka in tazarhum, in ka bassu, yudillu ibadaka, za su batar da bayanka, za su batar da bayanka. Wala yalidu illa fajiran kafara, ba za su haifi kowa ba sai fajiri kafiri. Saboda haka bari in sanya muku abin da wannan jahili dan maula Ibrahim Aliyu Kaduna ya faɗa akan Shehu Ibrahim, sai mu maimai da martani misalin yadda yayi insha Allah. Bari sanya muku kuji.
Mu kuma Ibrahim Inyas bai da wata daraja, ba mu san darajar shi ba. Alƙur'ani bai faɗi darajar shi ba, sunna ba ta faɗi darajarsa ba. Idan ya yi daraja, to bin sa ga Allah, biyayya sa ga Allah shine darajarsa. In ya bi Allah a lokacinsa, ba mu zamani da shi ba, ba mu ga yadda ya rayu ba, ba mu shaida komi a kansa ba. Don haka mu abin da za mu ɗauka mutum ne kamar sauran mutane.
To, Ibrahim Kaduna, yadda Algarkawi ba shi da wani daraja a wurinmu, yadda Abubakar Gunguman Wuta ba shi da daraja a wurinmu, yadda Yahaya Jingir ɗan siyasa, karen ɗan siyasa ba shi da wani daraja a wurinmu, yadda Ibn Taymiyya ɗan luwaɗi ba shi da wani daraja mu ma a wurinmu, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ba shi da wani daraja a wurinmu, Balalau ɗan ciwaciwan addini bai da wani daraja a wurinmu, Kabiru Gombe bai da wani daraja a wurinmu. Amma in kana son ka san darajar Shehu, to Saudiya ta san darajar Shehu. Domin Shehu Ibrahim a zamaninsa shi ne shugaban Rabitatu Alamil Islami, kwamitin malamai na duniya ga baki ɗaya. Shehu Ibrahim shine lambatu. Daga Bin Baz shine shugaba, mataimakinsa shine Shehu Ibrahim. Yadda baka san darajar Shehu ba, yadda Shehu bai da daraja a wurinku, wallahi haka malamanku da su gara karnuka, duk malaman wahabiyanci. Wannan ihun da kake ba kuma ba ne, sa ka aka yi. Karnukan wahabiyawa irin su Kabiru Gombe, karnukan wahabiya irin su Balala, in baka yi haka ba ba za ka ci abinci ba. Dalili ke da yasa ka zo kana faɗan munanan magana akan Shehu Ibrahim ko?
Kana faɗan munanan magana, wallahi ran alƙiyama sai kai da na sani. Wallahi duk wanda ya zage Shehu ran alƙiyama, wallahi sai yayi da na sanin zage Shehu, sai yayi da na sani. Shehu ba tsaran ku ba ne, Shehu ba tsaran malaman ku ba ne. Mutumin da yanzu a duniya yana da billions of people followers, mabiya Shehu Ibrahim a China yana da su, a India yana da su, a America yana da su, a Madinar Manzon Allah Shehu Ibrahim na da mabiya, a Faransa Shehu Ibrahim na da mabiya, ko ina yana da masoya, yana da mabiya. To idan ku ba ku san darajarsa ba, ai su sun san darajarsa. Saboda haka Aliyu Kaduna, ka je ka tambaye malaminka Algarkawi. Malaminka Algarkawi a nan garin Kaduna da ya ce zai ja da almajirai Shehu Ibrahim ma bai kai lafiya, bai wanye lafiya ba. Akwai shekaran da Algarkawi ya wata katobara, malaminka katobara ko cewa wai duk yanda ɗaliban suka kai guda biyu ko uku a layi su hana maulidi. To ka tambaye ranan, ba tambaye Musa zai gaya maka, sai da muka ji har ƙofar gidan shi muka yi maulidi. Ashe ƙaryar banza ne. Sai da muka je har ƙofar gidan Algarkawi bayan ya koma Kinkinau, sai da muka yi gangami muka je har ƙofar gidan shi muka yi maulidi, muka zagaye muka wuce, kuma bai iya yin komai ba. Wanda a lokacin ya koya ma ɗaliban shi ta'addanci, duk wanda suka kai mutum biyu ko uku a layi kar su bari a yi maulidin, an zo maulidin a har ga tsaurin. Haka ya faru a nan cikin Rigasa, dan sun rena su, sun musu irin wannan gangancin. Haka ya faru a ainihin layin Shehu Malam Sallah. Akwai wani shehu malami a nan cikin garin Rigasa ana kira Shehu Malam Sallah, suna maulidi, waɗannan yan Algarkawai suka sa musu jifa. To mu ko daga yan Tudun Wada ne, zara ba ta cin zara, sai da muka tashi muka je har layin Algarkawai muka yi maulidi, babu wanda ya sai ya fito ya tunkare mu. To saboda haka lallai Aliyu Ibrahim Kaduna ya tabbata kai ɗan ƙwairo ne, kai ɗan maula ne, kuma linzamin ka juyawa ake. Yanzu wannan salon ka ɗauko ka ci mutuncin Shehu Ibrahim saboda kana neman abin duniya ko? To wallahi tallahi sai ka kaskanta. Billahi allazi la ilaha illa huwa, Ibrahim Aliyu, wannan maganar da kai ba za ka yi kyakkyawan cikawa ba. Ka rubuta ka aji. Wallahi duk wanda ya taba Shehu Ibrahim ya ci mutuncin Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim me ya maka? In kai ba mutumin kirki ba ne a wurinka, to meye naka da sai ka zo ka faɗa? In ma wani ya danganta wata magana da Shehu Ibrahim, sai ka mika magana zuwa ga ƴaƴan shi, ƴaƴan shi sun faɗa haka, almajiran shi na gari sun faɗa haka. Shehu Ibrahim cewa yake amma manyan tasibu ilaina, amma wanda yake jingina kanshi zuwa gare mu, wa yartakibu shay'an, amma yana aikata wani abu min mukalafati shari'ati, abin da ya saba ma shari'a al-mudahharati mai tsarki, a sharifati madaukakiya, biktihamil muharramati, ta hanyar kutsawa abin da Allah ya haramta, wajtinabin nawahi, da nisantan abin da Allah ya hana. Sai ya ce fa inni ushhidukum, ina shaida muku, wa ushhidu Allah, ina shaida ma Allah, Allahumma inni bari'un mimma sana haula, Allah ka sani babu ni babu masu irin wannan ɗabi'ar. To a kaddara wani ne ya wata magana akan Shehu, Shehu ne sai ka ma wancan raddi, amma ba ka fito ka zage Shehu Ibrahim ka rinka faɗa ma Shehu Ibrahim maganganu irin wannan ba. Mu kuma masoya Shehu ba za mu ƙyale ka ba. Shi yasa muka duba malaman da ka fa ganin girman su, wanda ka fi ganin girman su, shi yasa muka kira sunan su. Da baka kira sunan malamin mu ba za mu kira sunan malamin ka ba. Dalilin mu ka kira sunan malamin mu kuma ka faɗa mummunan magana a kansa, kuma mun yi amfani da ayat Alqur'ani mu mu rama misalin abin da kai mana, wa in aqabtum fa aqimu misal ma uqibtum bi. Saboda haka da irin yaran da kai wallahi da shi za mu mayar maka. Ku ci gaba da sauraron shi.
Daidai yake da kowa, in mun fi shi imani ma mun fi shi a wurin Allah. Amma wannan kasassaba, a duba wannan bakar fuskar tashi, kuma gane ba, yana sassara idanu, a ce wai fuskarsa ta fi daren Lailatul Qadari, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Fuskar Ibrahim Inyas.
To kai Ali Kaduna, bacin kai da kiki ne, ɗan da kikiya, jikan da kikiya, jikan da kiki, ɗan taɓaɓɓu, ɗan mahaukata, jikan mahaukata. Shin Shehu Ibrahim shi ne ya fito ya faɗa maka ya ce fuskar shi ta fi daren Lailatul Qadari? Wanda ya faɗa wannan magana sai kai mai radi, amma da yake akwai muguwar guba cikin zuciyarka, shi yasa ka fito kake ainihin zagin Shehu Ibrahim, kake ce mai da muguwar bakar fuska. To wannan bakar fuskan dai ta fi ta uwarka, ta fi ta ubanka, wannan bakar fuskan ta fi ta uban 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 ubanka.
Wannan baka fuskar ta Shehu ta fita uwarka, ta fita ubanka, ta fita uban uban ubanka, Aliyu Kaduna. Shi ne kawai. Da yaren da kai da shi za mu mayar maka. In ka san me za ka faɗa, me za ka baka san me za a faɗa maka ba. In kana tunƙaho kana da 'ya'ya har kana faɗa sun kai 40 da wani abu, to Shehu Ibrahim kusan guda 75 yake da su. Kuma a Najeriya nan akwai su, akwai masu jin Hausa wanda wannan kasassaɓan da zagin da kai ma mahaifinsu su ma za su ji, ba za su ji daɗi ba. In kana da followers a wani masallaci can ƙauye, can a Abuja ma a ƙauye, can ƙauye ka je kana neman abinci, al'akilu biddini, masu ci da addini. Ka ɗan tara yan followers a gaban ka wanda sun yi yawa su kai mutum 100. Amma ka zo kana zagin mutumin da yana da followers biliyoyi a duniya, billions of people, ba million ba, billions of people. Saboda haka baƙin fuska, ka gane mai baƙin fuska. Tsoho na gida da tsohuwa ta gida su ne masu baƙin fuska. Ka ji ko Aliyu Kaduna? Wallahi akan Shehu ba wai mu fito mai magana ba, duka ma za mu iya. Ka tambaye Musa Asadus Sunnah, zai gaya maka taraliyar da aka sha akan Shehu. Tabsiratul Anamu suka ɗauko suka sa suka fara zagin Shehu. Da gudu muka raka su da mugun duka. To wallahi akan Shehu duka mu wuce ma mu tsaya muna raddi, wallahi duka za mu sha. In ka isa kai ƙaramin ɗan iska ne Aliyu Kaduna, dan girman Allah ka zo Kaduna ka samu wani masallaci kai wannan wa'azin, ka ga da Allah abin da zai faru. Abin da zai faru zai faru, sai daga baya mu tafi wajen hukuma. In ka isa kai dan ka cika kai dan iska ne Aliyu Kaduna, dan Allah in ka cika kai tataccen dan iska ne, dan Allah ka zo cikin birnin Kaduna, ka zo ka samu masallaci ka zo na kai wannan wa'azi, ka gani a ranar zaka tashi daga wurin wa'azin lafiya. Mutane ba ku da mutunci, ana zaune lafiya, ba ku da aiki sai tsokana. Yanzu wannan wa'azin naka me ya kawo wannan wa'azin? A kaddara wani ya zo ya faɗa wannan magana, ya yanzu ban ma ji maganan ba da ake cewa wani ya ce ya fuskar Shehu Ibrahim ta fi daren Lailatul Qadari, sai kai mai raddi shi. Ko mu muka ji wannan maganan wallahi za mu mai raddi, saboda ba Shehu ba ne ya faɗa, ba ƴaƴan Shehu ba ne suka faɗa. Amma Shehu me ya maka da zaka zo kana zagin shi? Shehu me ya maka? Yaren da kai amfani da shi za mu maka da wanda ya bi wannan. Me Shehu ya maka? Shehun da ya fi uwarka ta ƙauye, shehun da ya fi ubanka na ƙauye, shehun da ya fi kakan kakanka, takalmin Shehu ma ya fi uwarka, ya fi ubanka. Aliyu Kaduna, takalmin Shehu ya fi uwarka, ya fi ubanka, ya fi malaminka Algarkawi, ya fi su daraja, ya fi malaminka Balalau ɗan 419 ɗin addini, ya fi malaminka Kabiru Gombe. Takalmin Shehu, hular Shehu. Amma wani can ya je ya laifi sai ka zo ka ɗaura akan Shehu, bayan Allah ya ce wala tadhiru waziratun wizra ukra, wata rai ba ta ɗaukar laifin wata. Amma za ka zo ka zauna kana zagin Shehu, kana ce mai kwalakwalan idanu, uwarka ce mai kwalakwalan idanu Aliyu Kaduna, ubanka ne mai kwalakwalan idanu Aliyu Kaduna. Ka ji ko? Iyayenka ba su ne masu kwalakwalan idanu. Da yaren da kai wala da shi za mu mayar maka. Ai kifi na ganin ka mai jar koma. Wannan saƙon naka zai isa. Ina gama ma zan tura maka ta WhatsApp, tunda kana da namba na, ina da namban ka, ka san ni na san ka. Eh, in ma bai ishe ka a social media ba, to zai ishe ka ta WhatsApp, zan tura maka, zaka gani kuma. Zan tura maka, zaka gani, zai ishe ka. Bari sanya muku shi ku ci gaba da jin shi.
Ko hanyar Lailatul Qadari bata kama ba, bare ta kai Lailatul Qadari, bare har ta fi daren Lailatul Qadari. Wallahi ƙarya ne, ƙarya ce wallahi. Allah ya gyara zuciyarmu. Ana zaune lafiya mutum sai ya je tambaro tsiya ya kawo cikin musulunci. Allah ta'ala ya ƙwace mu daga taɓewa, domin wannan babu ko shakka kamar da za a iya gani wannan ainihin taɓewa ne wanda na'udhu billahi min dalal. Muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga ainihin bata. Allah ya tsare mu daga bata. So dan
Kai ma ka san musulunci ne? Musuluncin ma ka san shi ne? Musuluncin ma baka sani ba. Baka sani ba Aliyu Kaduna, musuluncin ma baka sani ba. Kai jahili ne murakkab. Kai jahili, uwarka jahila, ubanka jahili. Kaji? Musuluncin ma baka sani ba. Yanzu banda baka da mutunci, haihuwar tasha ne, haihuwar titi ne kai Aliyu Kaduna, meye naka? Wani ya magana ka zo ka ɗaura akan Shehu. Shehun ne ya maganan. Wani ne ba ya je ya maganan shi, wannan da ya maganan ka je ka mai raddi mana, me laifin Shehu?
Bayan gashi na karanta maka yanzu, Shehu Ibrahim ya ce duk wanda yake aikata wani abu yake jingina kanshi zuwa gare ni, Allah ka shaida babu ne ba wannan mutumin. Amma zaka zo ka kama zagin Shehu. To ga irin lahajar da kai amfani da ita, ni mai barota na maka amfani, ba daɗewa zan yi ba. Iyakan saƙona da kai kenan. Kuma duk wani tataccen ɗan iskan ba wahabiye da yake tunanin zai zo ya taɓa wani daga cikin shehunan mu, wallahi da duk irin lahajar da kai amfani da ita, wallahi da ita za mu yi maka. Duk wani ɗan iskan ƙazamin ba wahabiye, haihuwar titi, haihuwar gareji, to ina su irin su Bala Sirajo wanda ya mutu yana haushin kare, matsiyaci ya gama taɓa Shehu Tijjani ya mutu yana haushin kare a nan garin Kaduna, ya mutu a Bola. Ina irin Sama'ila Iblis ƙanin shedan, suna ina? Duk sun yi su'ul katimati, mummunan cikawa. Shehu Ibrahim ko kai Aliyu Kaduna, takalmin shi ma ya fi ubanka, ya fi uban ban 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 banka. Saboda Shehu Ibrahim ko ka yadda ko baka yadda ba, Saudiya ta yadda malami ne, kuma shine mataimakin malaman duniya a zamanin shi. To saboda haka lallai wahabiya ba ku nemi zaman lafiya ba, kuma mu da ku wallahi babu sulhu. Mu da ku babu sulhu. Lahajar da kai amfani da ita, da ita za mu yi maka amfani. Mu akan Shehu mun yadda ma mu mutu. Ba da wasa muke wannan addinin ba fa. Shehun nan ba da wasa muke son shi ba fa. Wallahi Shehu ba da wasa muke son shi ba. In ka zo da tashanci, za mu bi ka ta hanyar tashanci, za mu maka magana irin na 'yan tasha. Idan ka zo da ilimi, za mu ba ku kashi ɓangaren ilimi. Idan ka zo da zara, mu 'yan Tudun Wada ne, duk duniya ba wani abu da zai firgita mu. Duk wanda ya rayuwar Tudun Wada ka tambaye Musa zai gaya maka. Sai da ni shekara 31 cir a Tudun Wada kamun na barta. Ba mu taɓa wata 3 cikin kwanciyar hankali ba. Babu irin wata taraliya, ba kalan ta'addancin da mu mu gani ba a duniya. Saboda duk wata irin karin fitina da ka sani, kashe mutum da bindiga an shayi a gabanmu muna kallo a Tudun Wada. Kashe mutum da kwalba an shayi a gabanmu. Kashe mutum da wuƙa an shayi a gabanmu. Kashe mutum da ƙaho an shayi. Babu irin taraliyar da bamu gani ba. Tiya gas ko sai da ya zama maganin muran mu a Tudun Wada, duk mun saba da shi. Tiya gas, saboda yawan yadda ake zuwa a yaɗa saboda kashe tarzoma. To me za mu tsorata? Ka je ka tambaye, ina gaya maka Musa Sirri Sunna, mu akan Shehu sai da muka tarwatsa, wallahi sai da muka yaƙi a Tudun Wada. Kare jini biri jini, ina gaya maka wannan akan Shehu za mu iya mutuwa wallahi. Sai ka tambaye Musa zai gaya maka. Mu ba da wasa muke yi ba. Ka taɓa Shehu ba da wasa muke yi ba. Mu inda kusa da mu kake wannan daidan ka shine mu hukunta ka, wallahi sai mun kakkarya ka tukuna, sai a je inda za a je, a je a shari'a. Wallahi tallahi in a gaban mu zaka yi wannan iskancin, saboda kai ba ƙaramin tataccen dan iska ba ne Aliyu Kaduna, Ibrahim Aliyu Kaduna. Zaka zo wanda yayi abu daban, wanda zaka zo ka dara akan shi daban. Ƴaƴan Shehu Ibrahim sun fi ubanka, sun fi uwarka, sun fi uban ban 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 banka. Jaki kawai. Wallahi ƴaƴan Shehu Ibrahim, kai almajiran Shehu Ibrahim sun fi ubanka. Jaki kawai. Kun ga ana ƙyale ku ko? Za ku zo kuna ma mutane rashin kunya da rashin mutunci. Yanzu haka kawai ka ɗan ji alat ɗin 40,000 ko 50,000 ta sa ka ainihin zabari. Kawai ka zo ka samu Shehu Ibrahim kana zagin shi in ban da hassada. Wa hal yakshiyan yuhu ladaka bi sama nabahan li maglulil kilabi darira. Shehu Ibrahim tamkar rana ne, kai kuma tamkar kare ne mai haushi. In ka zo kana ma rana haushi, ka isa ka cutar da ita? Wawa kawai. Saboda haka ƴan uwa, wannan ku yi haƙuri da irin lahajar da ni amfani da ita. Wannan ɗan tashan yaron ne ya zo da irin wannan kalaman, shi sa muka zo mai da daidai irin shi, da daidai irin abin da ya zo da shi. A nan za mu dakata. Wassalamu alaikum.
To, ɗaya daga cikin haziƙan matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya kenan a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, a yayin da shi ma ya mai da zazzafan martani zuwa ga malamin Izala Malam Aliyu Ibrahim Kaduna a game da akan kausasan maganganu da ya faɗa akan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, sakamakon wasu maganganu da wasu suka fito suka yi na cewa Daren fuskar Shehu Ibrahim ta fi daren Lailatul Qadari. An ji irin hujjoji tare da zafafan dai martani da Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya mayar masa. To Allah ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.